Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tabba mai sauraron mu, a cikin wannan shiri namu ne mun zo muku da cikakken rahoto dangane da batu akan ƙwallon ƙafa. Tabbas a cikin wannan shiri namu ne za mu kawo muku cikakken rahoto dangane da hada-hada cinikayyar 'yan wasa. Bayan nan, mai sauraron mu, duk a cikin wannan shiri namu ne za mu sharhi dangane da wasan da ya gabata. Wasa mai zafi, bi ma'ana El Clasico. Tabbas akwai batutuwa, wai shin me ya faru? Wace matsala da wace matsala ce ta afku a cikin wannan wasa? Bayan nan tabba mai sauraron mu, za mu kawo muku sharhi dangane da wasan da ya gabata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Duk a cikin wannan shiri namu ne, mai sauraron mu, abinda muke so da ku kawai shine ku daure ku biyo mu a cikin wannan shiri namu daki-daki domin jin ƙarashin waɗannan labarai namu, wasu labaran ma da suka jibanci harkar ƙwallon ƙafa. Amma kafin nan, mai sauraron, muna fatan idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha, zaka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana ƙararrawar sauti domin kasancewar ka mutum na farko da zai tsinka shirinmu da zarar mun ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Mai sauraron mu, idan ka daɗe a wannan tasha, muna fatan za ka yi mana like, ka yi mana comment, domin hakan shine zai ƙarfafa mana gwiwar ci gaba da kawo muku labarai babu ƙaƙƙautawa. Mun gode, ku kasance da mu a koda yaushe. To mai sauraron mu, tabbas a cikin wannan shiri namu ne za mu tattauna abubuwa da dama. Bari mu fara dangane da sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, mu ji wani da ake toyawa. Kamar yadda rahotanni suka bayyana, mai sauraron mu, kowa ya san cewa a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tana nan tana fama da yawan 'yan wasa. Tabbas za mu iya cewa mai horarwa Enzo Maresca ma yana ƙoƙari duba da yanayin yawan 'yan wasan da suke cikin wannan ƙungiya a wannan lokaci. Tabbas za mu iya cewa a yanzu haka fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea ta fara neman mafita. Daman fa yawan 'yan wasa ka iya ba coach matsala, sai ka rasa wa za ka sa, sai ka rasa wane ne first 11 ɗinka. Rahotanni sun bayyana cewa a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta fara tura 'yan wasanta, bi ma'ana loan, bi ma'ana a je a gogar da su a wata ƙungiyar ko kuma a ɗan samu su lalla. Rahotanni sun bayyana cewa kamar yadda ƙungiyar ta bayyana a yau, ta tabbata cewa ɗan wasa Chukwuemeka zai bar wannan ƙungiya zuwa wata ƙungiya a matsayin ɗan wasan aro, amma fa babu zaɓin siya. Iya gama abin da yake yi zai dawo wannan ƙungiya. Sai kuma ɗan wasa na biyu, bi ma'ana ɗan wasa Renato Veiga. Tabbas za mu iya cewa wannan ɗan wasa ya kasance ɗan wasa ne wanda ya zo a cikin tauraruwa mai kyau a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. To amma kuma alamu sun nuna fa kamar akwai waɗanda suka fisa. A inda Enzo Maresca ya bayyana cewa wannan ɗan wasa zai tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund, kamar yadda rahoto ya bayyana. Bayan nan, mai sauraron mu, a nan fannin kuma za ku ji cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea suna nan suna tafka muhawara dangane da wani batu na musanyen 'yan wasa. Da farko za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich daga farko ta fara neman ɗan wasa Christopher Nkunku daga wannan ƙungiya. Jim kaɗan bayan wannan al'amari, ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta ƙyallara ido ta kallo ɗan wasa Martin Tel. Ta tabbata cewa a yanzu haka an zauna a teburin sulhu, a inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea suka ƙulla yarjejeniyar. Wai shin me zai hana a yi swapping ne? Ya kamata fa a yi swapping. Mu ba ku Nkunku, ku ba mu Martin Tel. To a yanzu da haka za mu iya cewa fa yanzu wannan al'amari yana kan teburin sulhu. Shin swapping ɗin za a yi ba tare da kuɗi sun shiga tsakani ba, ko kuma za a auna market value ɗin waɗannan 'yan wasa domin a ga wai shin wace ƙungiya ce za ta yi wace ƙungiya ciko? Za mu san dai me zai faru nan gaba. Alamu dai sun nuna dai al'amari dai ya fara kankama. Ba na mai sauran mu, a nan fannin fa za mu iya cewa fa komai fa ya kusa tabbata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta kusa cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli akan batun cinikin ɗan wasan ta, bi ma'ana Kvaratskhelia. Tabbas za mu iya cewa a kwanakin baya fa rumors suna ta yawo dangane da wannan batu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG tana neman ɗan wasa Kvaratskhelia. Za a yi ba za a yi ba. Daga ƙarshe dai ɗan wasan fa ya yanke hukuncin fa tabbas zai bar wannan ƙungiya. Da wataƙila fa ɗan wasan fa kuɗi ya gano fa. Tabbas za mu iya cewa a yanzu kamar yadda ɗan jarida Fabrizio Romano ya bayyana, al'amari fa ya zo kusan ƙarshe. Yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG tana nan tana haɗa kuɗinta. Za mu iya cewa fa kun san kuɗin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta ware kwa domin wannan ɗan wasa. Rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta ware kuɗi kimanin euro miliyan 80 da 'yan wasu abubuwa akan wannan batu, a inda za ta fara miƙa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli domin a bata ɗan wasa Kvaratskhelia. To mu sanya za ta kasance ba, shin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli za ta sake motsa domin ganin cewa ɗan wasan ya fi adadin wannan kuɗi euro miliyan 80 ko zuwa 90 ne ko kuma 85? Za mu san diya za ta kasance, amma na san 85 wataƙila ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ma ta ba da wannan kuɗin, tunda ita kuɗi ba su dame ta ba. To mai sauran mu, bayan wannan batu kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta kammala cinikin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Vitória Guimarães, bi ma'ana Alberto Costa.
Ta tabbata cewa here we go ta gama tabbata akan wannan ciniki. Dan wasa yadda ta fannin ƙungiyoyi, komai alƙalai da komai an ba dillalai kuɗaɗensu, kowa an sallame shi. Yanzu dai Alberto Costa ya zama mamallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus akan kuɗi euro miliyan 12 da 'yan ɗoriya. Alasa Amura. Daga ɓangaren sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, za ku ji cewa a yanzu haka ƙungiyar ta kammala cinikin ɗan wasa Daniel Malel daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund. Ta tabbata cewa komai ya gama tabbata. Here we go ta tabbata kamar yadda Fabrizio Romano ya bayyana. A inda wannan ciniki ya kasance a kan sulallan kuɗi euro na guga euro miliyan 23 da ɗoriya, bi ma'ana euro miliyan 26, inda aka ɗan ƙara odd na euro miliyan 3 kacal. Ba na mai mu, a daidaiton da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta samu dangane da 'yan wasanta guda uku, Raphinha, Yamal da ɗan wasa Lewandowski, hakan wataƙila ka iya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal damar ɗaukar ɗan wasanta, bi ma'ana ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take muradi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao, bi ma'ana ɗan wasa Nico Williams. A inda rahotanni sun bayyana yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana nan tana yin mai yiwuwa domin ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa. Ta tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, kamar yadda wata jarida ta bayyana, ƙungiyar fa tana nan tana tattara kuɗin ta kimanin euro miliyan 65 ne ko kuma da 'yan ɗoriya domin ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa Nico Williams. Amma idan ba za mu manta ba, anya market value ɗin wannan ɗan wasa ba ta fi haka ba kuwa? Wataƙila fa wajejen 80 ko kuma wani dai 85, 70 dai ake lissafi. Amma ta za a Arsenal ki wani miƙo 62? Ya kamata ki zage dantse ki karɓo ɗan wasa ba. Kin san dai matsalar da ake ciki a wannan lokaci. Tabbas dai komai ka iya faruwa dangane da wannan al'amarin ɗan wasa Nico Williams da dangantakarsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Daga ɓangaren sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, mai sauraron mu, a nan fa za ku yi cewa fa har yanzu fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana nan ta sa ido akan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, mai ma'ana ɗan wasa Nuno Mendes. Tabbas ƙungiyar ta tabbatar da cewa tana son mallakar wannan ɗan wasa. Bayan nan, mai sauraron mu, za mu iya cewa fa akwai kishin kishin
ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man U
har yanzu tana neman ɗan wasa Ronald Araujo daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa da Barcelona. Ake tunanin ɗan wasan ka iya darajar euro miliyan 40 da ɗan motsi. Duk da cewa ɗan wasan yana samun injury, baya samun damar buga wasa a wannan ƙungiya. To komai ka iya faruwa. A fannin ɗan wasa Muhammad Salah ya yanke hukuncin koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Saudi Pro League. Amma kama yanzu har yanzu ɗan wasan bai specify ɗin washin a cikin wayannan ƙungiyoyi Al Hilal, Al Ittihad, Al Ahli, Al Qadisiyah, Al Nassr, wace ƙungiya zai tafi? Har yanzu dai ana nan ana tunanin wai shin wace ƙungiya Muhammad Salah zai tafi? Wai shin a ganin ku a cikin wayannan ƙungiyoyin wace ƙungiya Muhammad Salah zai koma? Shin zai bi Ronaldo ne ko ya bi Neymar ko kuma zai bi ɗan wasa Karim Benzema ne? Mu haɗe a comment section. Bayan wannan batu, mai sauran mu, bari mu duba zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Manchester United a wasan da aka fafata. Tabbas za mu iya cewa a wannan wasa fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal fa ta yi watsi da damarta sosai. Ba maganar je ka jima, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a wuce gurin ta yi watsi da damarta. Dalili ko shine, ta yaya za a ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a inda take kura kanta, a inda take kuranta kanta a Premier League, duba da yanayin ƙoƙarin da take, a ce wai an ba Manchester United red card a wasu 'yan mintuna wanda ya kamata a ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta iya bakin ƙoƙarinta ta ceto kanta, wai amma a ce wai an je extra time da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, aka juya aka koma aka je half extra time, aka koma har aka zo penalty, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba ta samu damar zira ƙwallon da za ta shiga gaba ba. Wasu me ke faruwa ne? Tabbas Arteta yana samun dama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Duk abin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Arteta ya nema tana bashi. To wai shin me yasa Arteta baya da lissafin da zai fitar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kunya? Ku duba ku ga shekara 2 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana jerawa, ana tunanin za ta kai reaching ɗin na ɗaya a Premier League ake tunanin za ta ɗauka, amma ba ku duba ku ga abin da yake faruwa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. What is going on? Me ke faruwa ne? Tabbas Arteta in dai bai san me yake ba, to tabbas wata ran zai iya ganin jakarsa a waje, bi ma'ana an ce bismillah, ya kamata ka bar wannan ƙungiya mu ma mu samu mu fitsari. Ko ba gaskiya ba? Ku duba ku ga fa abubuwan da suke faruwa. Partey, ka ajiye Partey, ka je ka ɗebo 'yan wasan da bai dace a ce sun buga wannan wasa ba. Tabbas za mu iya cewa fa ɗan wasa Thomas Partey fa yana taka rawar ganinsa fa a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, amma sai ka dawo shi da shi lamba 2. Da a wasan da aka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ne, tabbas na san da a ce ya sa Partey a lamba 4, wataƙila fa a samu progressing dangane da wannan wasa. To amma ku duba ga abin da ya faru. Bayan nan, mai sauraron mu, kada na cika ku da surutu, bari mu waiwaya zuwa babban sashi. Tabbas za mu iya cewa babban sashi, dalili ko shine Duba da yanayin gwagwarmayar da aka yi. Wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Barcelona fa ya bada mamaki. Magana ta gaskiya, ba za a ɓoye ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wasa biyu da ta kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta samu nasarar zira mata ƙwallo guda tara. Inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta samu karɓar ƙwallo guda biyu daga hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Bi ma'ana, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta samu nasarar zira mata ƙwallo guda biyu kacal. Tabbas wannan wasa fa ya bada an mamaki. Magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid fa wannan wasa fa ya ɗaure musu kai, wai shin ta aka ta faru? Ƙwallo tau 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 ta ko ina, ƙananan yara suna yi wa manya wayo. What is going on? Real Madrid. Ya kamata dai a ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta san me take a dangane da wannan wasa. Ku duba ku ga, ita ce ta buɗe taro da bismillah, inda ɗan wasa Kylian Mbappe ya zuga wata ƙwallo, ana tunanin ba za a abin arziki. Jim kaɗan a mintuna na sha wani abu, ɗan wasa Lamine Yamal da farki. Balabalai zuba sa ake abun kunya, kafin a juya huɗu ta shiga. Tabbas fa babu wanda za a tuhuma dangane da wannan al'amari in ba wa'annan 'yan wasan guda uku ba da kuma babban su. Kowane magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan lokaci yana blaming ɗin wayannan mutane guda huɗu. Ɗan wasa Lucas Tchouameni, Mendy, sai kuma Gogamasi, bi ma'ana Carlo Ancelotti. Bi ma'ana, wayannan 'yan wasa guda uku su ne ummul abaisin ɗin da ya sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta samu damar lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid har ƙwallo biyar. Kowa ya gani, tabbas akwai batu akan wannan al'amari. Duk da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta samu deficiency ta ɓangaren mai raba mata ƙwallo, amma ku duba abubuwan da suke faruwa. Tabbas za mu iya cewa a yanzu haka fa, bayan tashi daga wannan wasa fa, tabbas fa akwai maganganu fa da suka rinka fitowa daga wasu kafafen yaɗa labarai. Real Madrid tana son sallama Carlo Ancelotti. A yana ɗazu-ɗazun nan Fabrizio Romano ya bayyana cewa tabbas eh hakan ne, amma fa ana tunanin fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ko da ya kasance ta sallama Carlo Ancelotti, Zidane fa ba zai zo wannan ƙungiya ba. Wataƙila tsohon kocin su wanda ya taso da ɗan wasa Vinicius da sauran 'yan dagwai-dagwai wanda suka zama su yanzu a ƙungiyar, bi ma'ana Solari. Ana ake tunanin tabbas ko da a ce Carlo Ancelotti ya matsa ga wannan ƙungiya, to tabbas fa Solari ne zai iya karɓar wannan ƙungiya ta Real Madrid. To amma ba anan take ba, an danno bodari kai. Ku duba ga ƙoƙarin da Carlo Ancelotti a baya. Ya ci muku champion guda biyu, La Liga ba a magana, da kuma wasu ƙoƙari da ya fito da ƙungiyar kunya. Shin ba za ku yi wa Carlo Ancelotti uzuri ta wannan ɓangaren ba? Amma fa ta ɓangaren tsagen wasu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wannan lafazi ke fitowa daga bakin su. Tabbas wannan wasa dai an yi kuskure duba da yanayin abin da ya faru. Kamata ya a ce a first half Carlo Ancelotti ya san me ya cire Tchouameni. Raul Asensio yana ƙoƙari, amma me yasa ba a bashi dama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kamar yadda magoya baya suke bayyana wannan al'amari? To mai sauraron mu, bayan nan kuma za ku ji cewa a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta bayyana cewa fa babu wata siyayya da za ta saki. Tana nan kan bakarta, illa iyaka batun ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, bi ma'ana Trent Alexander-Arnold. Ta bayyana cewa duk halin da za a tafi tana cikin wannan lissafi. Inda ta bayyana cewa tana da yaƙinin zuwa inda ba a tunani, kamar yadda lissafi ya bayyana daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Bayan nan mai sauraron mu, a nan fannin kuma za ku ji cewa rahotanni sun bayyana ta tabbata daga Fabrizio Romano, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ci nasara a kotu. A yanzu haka ɗan wasa Vinicius Jr red card ɗin da aka bashi an cire shi gaba ɗaya. Ta tabbata red card ɗin da aka ba ɗan wasa Vinicius Jr babu shi. A inda Fabrizio Romano ya bayyana cewa tabbas ɗan wasan zai samu damar buga wasan da ake tunanin ba zai buga ba a La Liga. To mai sauran mu, da haka da haka za mu ja labulen shirinmu na yau. Muna fatan idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha, mai sauraron mu, zaka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana ƙararrawar sauti domin kasancewa ka mutum na farko da zai tsinka shirinmu da zarar mun dora. Idan kuma ka jima wannan tasha, mai sauraron, muna fatan zaka yi mana like, ka yi mana comment domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu kakkautawa. Mun gode. Ku kasance da The Real Amin TV, tashar kowa da kowa ce. Babu san kai, babu je ka jima, babu nuna ɓangaranci, mai sauraron mu. Mun gode. Muna muku fatan alkhairi.